أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين. A ci gaba da zaman da muka fara kan bayanin abin da ya shafi aure, a yau za mu yi magana ne kan hadafin da ake yin aure. Idan muka kalli riwayoyi da suka zo daga manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ko kuma a'imma alaihi salam, za mu ga cewa su ma sun kwaɗaitar akan cewa lallai ya kamata mutum ya yi aure. Alal misali, ya zo daga Imam Ali alaihi salam wata ruwaya da ya kawo kan maganar muhimmancin aure, inda yake cewa afdalu shafa'a an tashfa'a baina ithnain fi nikahin hatta yajma Allahu bainahuma. Mafificin ceto, a ka'idar ceto shine wani mutum da yake cikin wani hali ka tsaya mishi domin ya kai ma abin da yake so. Yana cikin wani hali, sawa'un ko a lahira ne yana cikin wani hali yana buƙata a cece shi, ko a duniya yana cikin wani hali wani ya je ya tsaya mishi. Imam Ali alaihi salam yake cewa mafificin tsaya ma mutum akan wani abu da yake tunkara shine ka yi ƙoƙari ka tsaya ma wani mutum kan abin da yake da buƙata na aure. Sawa'un yana buƙatar taimako na dukiya ne, ko yana buƙatar shawara ne, ko yana buƙatar ka gaya mishi ina ya kamata ya je, ko kuma duk abin da ya shafi irin wannan. To idan ka taimaka ma mutum, Imam Ali alaihi salam ya ce wannan yana daga cikin mafificin ceto da addinin musulunci yake buƙata. Sannan ya zo daga Imam Musa Alkazim alaihi salam, ɗaya daga cikin a'immatu Ahlul Bait alaihi salam, yana cewa akwai waɗansu mutane guda uku waɗanda ranar ƙiyama suna da matsayi na musamman. Allah yakan sa su a cikin wata inuwa ta musamman, wacce wannan inuwar ba wata inuwa da ta kaita, ba inuwa irin ta in ba ita ba. Ma'anar ana so a ce akwai wani waje wanda yake wajen hutawa ne a ranar alkiyama. To akwai waɗansu mutane da ake sawa a wannan wajen. Daga ciki akwai waɗansu mutane guda uku da Imam alaihi salam ya yi magana a wannan riwaya ɗin, wanda yake cewa daga ciki akwai rajulun zawwaja akhahul muslim, wani mutum wanda ya aurar da ɗan uwan shi musulmi. Kana da wani musulmi da yake da buƙatar aure amma ya rasa ya zai yi, sai ka taimaka mishi wajen yin auren. Kalmar ya rasa ya zai yi tana da ma'anoni daban-daban. Wajen ya rasa ya zai yi ɗin nan ba dole ba ne ya zama kuɗi ya rasa, wala Allah akwai wani abu da ya rasa wajen tabbatar yin auren, ko kuma duk dai irin matsalolin da sai zamo su suka hana shi aure. To idan kai mishi ya zama dalilin kayi auren, to kana cikin waɗanda ranar kiyama Allah maɗaukin sarki zai sa ku cikin wani waje na musamman wanda ake cewa inuwa ce ta hutawa ta musamman a ranar kiyama. Akwai wata ruwaya da aka faɗa, da aka ruwaito daga manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ita ma da take magana akan falalar aure. Amma abin da zai baka mamaki, ita wannan ruwaya ɗin ta kalli amfanin auren idan an yi shi. Ruwaya abin da take cewa, daga Abi Ja'far alaihi salam ya ce manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce ma yamna'ul mu'min an yattakhiza ahlan, me zai hana mumini a ce ya karɓi ya samu iyali? Abin da ke so ya ce a nan, wai ya za a yi a ce mumini ba zai aure ba? Ya kamata a ce mutum ya yi aure. Sai ruwaya take cewa zai iya yi wa la'allahu yarzuquhu nasamatan tasqulul arda bila ilaha illallah. Wala Allah dalilin auren nan Allah ya baka wata zuri'a wadda wannan zuri'a za ta cika doron ƙasa da faɗar kalmar la ilaha illallah. Ma'ana nan yana so ya ce wala Allah dalilin auren nan da ka yi, Allah zai baka wata zuri'a wacce wannan zuri'a din za ta kasance tana aikin da yake aiki ne da ake samun lada. Daga ciki akwai faɗin kalmar la ilaha illallah. Wannan kalma ɗin tana cikin kalmar da ake rubutawa a ma'auni kuma take da lada mai yawa. Ya zo daga ruwaya daga manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa ba ai wani gini ba, ma buniya bina'an fil islam ahabba ila Allah azza wa jalla min at-tazwij. Gini kala kala ne. Akwai lokacin da zaka gina wani abu wanda zai zama waɗansu mutane za su zo su fake ga wannan abun domin rayuwarsu ta yau da gobe. Akwai wani gini wanda ba gini ba ne wanda za a gan shi ƙarara a matsayin gini za a ce an sa mishi tubali, amma in muka kalli ma'anar abun kamar wani abu ka gina, Alal misali aure. A wannan ruwaya manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa ba a yi wani gini ba a cikin addinin musulunci wanda yake kamar a gina al'umma ta yadda za su yi aure. Wannan wani gini ne na musamman wanda yake da lada ta musamman. In ka ce gini a nan, wala Allah mutum zai iya kallon cewa ai ga masallaci ko ga wurin da ake yawan zikiri ko ake karatun Alkur'ani, makarantu da sauransu. Wannan ruwaya tana son ta ce duk ire-iren wannan gine-ginen, duk da abin da ake yi a cikinsu na zikirin Allah, to ruwaya tana so ta ce babu wani gini wanda yake da lada mai yawa kamar ka gina zuri'a, ma'ana ka haɗa wani mutum aure tare da wata mata. Allah yana son wannan sosai. Allah maɗaukin sarki yana son irin wannan sosai. Wannan a taƙaice shine bayaninmu na yau a bayanin wannan abin da ya shafi aure, ko in ce muhimmancin aure. Kuma in Allah yadda a zama na gaba za mu ɗora a inda muka tsaya. Idan akwai wata tambaya ko wani abu da ya shige mutum duhu ko kuma yake neman ƙarin bayani, to insha Allah zai iya turo saƙon shi, kuma in Allah yadda a waɗansu zaman makin za a ba shi amsa akan tambayar shi ko kuma ƙarin bayanin da ya nema. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabina Muhammadin wa ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin.